Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 7. Wani sai da ta dukuku ne hijabin yi na suwa ta soke a mata, sai da ta shirya sosai sannan ta nufi ɗakin mahaifiyarta da gudu tana faɗin, "Wayyo Allah, ku taimaka mini, za su ƙara janye ni." Tana shiga ɗakin ta tarar falon mahaifiyarta babu kowa. An banke uwar ɗaki sai ƙananan yara da ke kuka. Tana buga ƙofar. Saboda kada a gano wani, ita ma ta fara buga ƙofar tana ihu. Da ta lura ba za su buɗe mata ba, sai ta janyo ƙofar falo ta datse. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Har aka yi asalatu babu wanda ya yi yunƙurin fitowa daga ɗakin. Duk da duka baƙin gidan a zuciyarsu kowa ya ayyana gari na wayewa tafiya zai yi. Amma da sun tuna kashedin da aka yi musu akan kada wanda ya bar gidan har sai an yi sadakar uku, sai cikin kowannensu ya sanyi. Sai da gari ya tangararen sannan Indo ta yi ƙarfin halin buɗe ƙofa. Kamar sababbin munafukai haka mutane suka dinga leƙowa ɗaya bayan ɗaya, suna fitowa suna alwala suna sallah. Duk wannan abin da ya faru bayan da gari ya waye babu mutum ɗaya da ya jajanta wa kowa, domin kowa tsorace yake. Su Uwani suna zaune, sai ga Arama ya shiga ɗakin kansa ya yi waɗansu kulafutai sun fi 5. Daidai tsakiyar hancinsa har wani jaye yana maiƙo. Da mamaki suka bi shi da kallo. Arama ya zauna da ɓar, jikinsa zafi zau da zazzaɓi. Gaishe shi mutanen ɗakin suka hauyi, suna son jin abin da ya faru da shi, suna tsoro. Hannu ya sa aljihu ya zaro kuɗi ya ce, "Ungo wannan Maryama, kuɗinki na jiya ne, wannan kuma kyautar 50,000 ce na baki, ita ma Indo zan miƙa mata nata." Baki sake Maryama ta bi shi da kallo ta ce, "Malam, 50,000 fa, anya ba manta kai ba?" Arama ya dube ta a fusace da ya tuna gargaɗin gwada fatalwa ta mai, sai ya wayance ya sassauta murya ya furta, "Maryama, shaidar da zaki wa mijinki kenan? Kyautatawa ce kawai ta sa na baku fa." Maryama hannu na rawa ta sa ta karɓa tana zuba masa godiya. Arama har ya miƙe zai fita, Inna Suya ba ta ce, "Arama, in gwa shafa shafa sai ka shafa a malolanin naka. Allah dai ya sauƙi, sanyi haka yake. Lokaci ɗaya kaga wuri ya lulaye, ko kuma bugewa kai ne da dare." Arama da baya son a ja doguwar magana ya karɓa ya gaba ba tare da ya amsa mata ba. Ɗakin Indo ya faɗa, ita ma ya sallame ta ya koma ɗakinsa don ilahirin jikinsa ciwo yake masa. Arama na shiga ɗaki sai ga Indo jiki na rawa ta shiga wurin Maryama suka fara tattaunawa cikin mamaki. Ba su ƙara nutsuwa a tekun mamaki ba sai da suka ji Arama ya ce a yi shinkafa da miyar dage-dage da rana. Wannan sabon sauyi da suka samu daga gurin Arama ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Ana gobe Uwani za ta koma gida wurin ƙarfe 12 na dare, ana zaune ana ɗan hira. Ta hangi Arama ya su rubuta yayi ban ɗaki. Sai da ta tabbatar da hankulan mutane baya kanta, ta saci jiki ta nufi banɗaki. Da yake banɗakin yayi nesa da ɗakuna, don haka ta raɓe a can kusurwar bango ta fara magana. "Baba, ga tawagar 'ya'yanka sun dawo, kada ka tsorata, mu ne dai fatalan nan." Arama da ke tsuguna a kan masa sai abin ya masa daidai, saboda wata sabuwar gudawa ce ta tsarge shi. Gwami ya fara tsatsafo masa ya ce,
"To ‘'ya'yana, don Allah kada ku taɓa lafiyata, wallahi har yanzu ban warke ba. Ba za mu sake cutar da kai ba, domin ƙawarmu wato matacciyar ‘yarka ta ce ta ga irin kyautatawar da kake wa iyayenta da ‘yan uwanta. Ki yi masa magana, ya ji sabuwar muryarki ta cikin jinsin fatalwa."
Wani ta yi magana tana wani fuffuka, sannan ta maƙale murya ta furta, "Baba, ni zan tafi da kai, na fi so na dinga ganin ka." Tamkar an buɗe famfo haka cikin aron ma ya burge, ya ci gaba da sakin guda babu ƙaƙƙautawa. Cikin tashin hankali ya ce, "Na yafe, don Allah ki je ki ɗauki mahaifiyarki." "Shi kenan baba, zan dai dinga kawo muku ziyara a ɓoye. A duk dare ina ganin rayuwar da kuke. Idan na ga saɓanin abin da ka fara yi, wallahi cikin dimbinka zan shiga na kanan naɗe hanjinka. Ita kuma ƙodar ka na fansarwa shugaba." Wani ta furta tana gimtsa dariyarta. "Wallahi komai zan ci gaba da yi. Idan na saɓa miki, duk abin da zaki min ki min. Mu za mu tafi baba, sai mun sake zagayowa." Wani na gama faɗar haka ta fara wata bubbuka tana gurnani, sannan ta saɗaɗa ta bar gurin. Saboda yadda aran ma ya razana, bayan da ya gama uzurinsa a duƙe ya dinga tafiya, saboda yadda ya ji ƙafafuwansa sun yi sanyi har sun gagara ɗaukar nauyin gangar jikinsa. Ranar da aka yi sadakar uku dai, tun da safe wasu daga cikin 'yan gaisuwa suka fara watsewa, domin dama wasu tamkar akan ƙaya suke. Ita ma Uwani sai da aka yi sallar la'asar sannan ne aran ma ya zo sanar da Maryama an zo ɗaukan Uwani. Ta so Uwani ta ƙara kwanaki, amma babu yadda ta iya, haka ta danne.
Wasu daga cikin 'yan uwan mahaifiyarta sai tsokanar ta suke suna amarya sai sun zo biki. Kafin Uwani ta fita sai da Maryama ta sata a gaba ta yi mata nasiha sosai. Bakare Uwani tai tana sauraron ta kamar nasihar na shigarta. Ita dai sai gyaɗa kai take tana amsawa. Sai da ta gama sauraron mahaifiyarta sannan ta ce, "Ni kam inna, don Allah zan faɗa miki wata magana, amma don Allah kada ki faɗa kowa." Da ke gaban Maryama ya faɗa ma sai ta basar ta ce, "Ina jinki, abu wanda zai ji Uwani na." Duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe ta sanar da ita tana dariya. Ita kanta Maryama dariya take sheƙawa, sannan ta riƙe baki ta furta, "Allah ya shirye ki Uwani. Ni dai wallahi ban san halin wa kika ɗauko ba. Mahaifinki dai har ya fi ni sauƙin kai. Allah ya shirya ki, ko ba komai kin samar mana ‘yanci." Suna cikin hakan suka ji ƙarar hon da sauri Uwani ta sungume jakar kayanta. Da ɗauko hijabinta ta saka. Sai da ta yi wa mutanen gidan sallama da arama, sannan ta ƙarasa bakin motar cikin murna, don tun daga nesa ta hango motar Baba Mamma. Don haka da saurinta ta buɗe motar tana faɗin, "Daddy, wallahi ne kewar Dada, kila ma ita tana can ko a jikin." Kalamanta suka makale a makoshi sakamakon ido biyu da suka yi da Jafar. Wata uwar harara ya banka mata da ya matsayi fuska tana gare masa kallo ta ce, "To kai kuma ina motar ka ka ɗauko ta Daddy?" Jafar bai tanka mata ba, ya fusgi motar da gudun gaske har sai da wasu yara suka matsa a gefe da sauri. Suna cikin tafiya babu wanda ya tanka wani, sai Uwani ta fashe da dariya har da kyakyatawa. A fusace Jafar ya waigo ya zuba mata manyan idanunsa. Sai ko Uwani ta sake kwashewa da dariya. Gangar motar ya yi faka ya ɗauke kai gefe a daƙile ya ce, "Fice min daga cikin mota." Uwani ta gimtsa dariyarta sannan ta ce, "Kamar ya na sauka, ai ba motar ka bace ba. Uba me kike wa dariya ne?" Uwani ta yi murmushi ta ce, "Wallahi dariya ka bani.
Ni dai ba baƙuwa bace a wurin ka Ato, kuma dai komai naka Dada ta bani labari tun kana jariri har fatin buɗin da ka dinga yi kana yaro sai da ta gaya. Sai kuma na ga ka fafaki mota kana yin wani irin tuƙin 'yan Kaduna Zaria. To wai ni burgan me za ka yi mini ne?"
Jafar ya haɗi wani yawo mai ɗaci haɗa da furzar da iska mai zafi jin irin maganganun da Uwani ta faɗa masa. Yana shirin yin magana Uwani ta sake sakin wata dariya tana faɗin,
"Ka san Allah yadda ka iya fafakar motar nan, da inuwan Toyota zai ganka tsaf zai ɗauke ka kwandasta, saboda wata ran idan ya gaji ya baka ɗani."
"Fice min a mota," ya farta mata cikin tsawa. "Wallahi ba zan fita ba, ai motar Daddy ce. Malam kada kai mini gori, ni nan gaba ma jirgin sama zan tuƙa." Kalamanta na ƙarshe suka kusa bashi dariya. Yarinya da cikakken sentence na Hausa ma bata iya haɗa ba ita ce za ta tuƙa jirgin sama. Ya raya a ransa. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sa ya fisgi motar ya ci gaba da sharara gudu. Har suka ƙarasa gida wani bai sake kula kowa ba dai. Tun Jafar bai gama faka motar ba Uwani ta suri jakar kayanta ta ɓalle murfin motar ta fice a guje, ko rufe motar bata tsaya yi ba. Tun daga soro ta fara ƙwallawa da kira tana washe baki. Mami da tarko Aminu ta Hajiya Falmata ganin Uwani sake tado mata da wani malolan bakin ciki. "Ƙawata, wannan abar ce fa aka aura wa Jafar. Imagine a ce wannan ce surukata?" Hajiya Falmata ta ƙare wa Uwani kallo, sannan ta saki wani malalacin murmushi ta furta, "Haba ƙawata, wai da wannan 'yar abar ce ke barazana da aurenki? Tunda ƙuruciya baki yaji ba sai yanzu, babu inda zaki. Matuƙar kin bi duk tattaunawar da muka yi. Wallahi na faɗa miki da ƙafarta za ta kori kanta babu boka ba malam." Sai a lokacin mami ta ƙara jin ƙwarin gwiwa. Hajiya Falmata ta ci gaba da biya mata miyagun shawarwari sannan suka yi sallama. Da murna Dada ta tarbi Uwani, don ita kanta ba ƙaramin kewar ta dai ba. Dalilin da yasa tun safe ta sa Baba Mamman ya ɗauko ta, shi kuma ya ce a bari zuwa bayan azahar sai Jafar ya ɗauko ta. Kuma ya yi haka ne domin so yake kafin lokacin tariyarsu su ƙara samun fahimtar juna. Sai da aka sallar magariba kamar yadda Baba Yunusa ya ce za a zauna ya tara yan uwansa. Dada na Madina, Uwani Jafar da kuma Mami. Sai dai buɗe taron da addu'a bayan ko ya gama sannan ya fara magana. "Alhamdulillah, na san wasu daga cikin ku sun san dalilin wannan zaman, yayin da wasu kuma ba su sani ba. Makasudin zaman mu akan kai Jafar ne da kuma ke Uwani." Jafar ya sunkuyi da kai ƙasa ya ɓaci. Tsabar takaici ya sa Mami yin kwafa a fili. Dada ta dube ta ta haɗe rai ta taɓe fuska ta ce, "Aure dai Allah ya haɗa, duk mai hasada sai rabo ya kashe shi. Yara su haihu kuma a mayar da sunansa." Mami ta shiga aikawa da Dada harara a fakaice. "Jafar, a yanzu wani nauyi ya hau kanka, da ma aure ba wasa ba ne. Ka riƙe yarinyar mutane amana, don a yanzu da kake gani komai nata ya dawo ƙarƙashin ikonka. Ya kuma Uwani, wannan da kike gani aljanna kina ƙarƙashin ƙafarsa. Ki bi mijinki sau da ƙafa, ina yi bari na bari. Duk abin da kika san zai faranta ran mijinki shi zaki. Abin da baya so sai ki haƙura da shi. Dan zaman aure ɗan haƙuri ne."
Sai da Baba Inusa ya numfasa sannan ya ci gaba da cewa, mun tattauna ni da 'yan uwana akan za ku tare tare da mahaifinku, tunda an riga an ɗaura aure babu fa'idar a ce za a zauna har sai nan da wata 2 idan auren su Shukura ya zo. A don haka idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa ne mahaifinku Mamman ya ce za a ƙarasa gyara komai da saka komai na gidan, tunda akwai wadataccen wuri za ku zauna a ƙaramin faɗin da ke gefen na maminku. Wani irin tuƙiƙin zafi ne a zuciyar mami har za ta ki amincewa da hakan, sai kuma ta tuna da huɗubar ƙawarta Hajiya Falmata. Saboda haka muke yanke shawara idan Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa ne tariyarku, kuma bayan nan za a nema uwa wata makaranta don ta ci gaba da karatunta. Idan ya so bayan sun yi hutu sai ka ɗauki matarka ka wuce wurin aiki. Jafar ya shiru ba tare da ya amsa ba. Wannan magana ta ƙarshe ba ƙaramin daɗi ta yi wa mami ba. Dan wannan lokacin ne za ta ci karanta babu babbaka akan uwa ne. Ni iya abin da zan iya cewa kenan. Dadi, kafin mu zo kanki, ko akwai mai magana a ciki? Gaba ɗaya suka girgiza kai banda Baba Mustapha da ya ce yana da abin cewa. Sanne da ƙoƙari yaya, Allah ya ƙara girma. Duk bayananka akan tsari suke, amma abin da nake gani me zai hana a ɗaga tariyarta zuwa nan da kamar sati 2 zuwa 3, duba da yanayin ragowar shirye-shiryen da ya kamata a yi musu. Daga haɗa lefe har zuwa wani shirye-shirye nasu na mata. Sannan a wannan lokacin mahaifiyar yarinyar na a cikin halin rashin 'yarta. Amma bayan wannan lokacin ita kanta za ta samu nutsuwar gudanar da bikin yadda ya kamata. Dada ta jinjina kai sannan ta furta. Wallahi Mustapha ka yi kyan kai. Saboda Allah kamar gajiya ne da uwa nan da za a ce nan da kwana 4 a kai ta ɗakin miji. Baba Yunusa ya yi murmushi ya furta. Wannan haka ne. Dada, me zaki ke ganin ya dace bayan haka nan? Dada ta yi jim sannan ta furta. Ni dai kam nasiha ce zan yi wa Jafaru da ita uwa ne. Amma kam ba yanzu zan yi su ba, sai ranar da za su tare. Don ina gudun na tufar da yan baki na a banza. Su barbaɗar da nasihar da na musu tun kafin tariyarsu. Tambayar mami aka ko tana da abin faɗa ta ce babu. Don haka suka karkare zaman tun ba a gama addu'a ba, mami ta sa ƙafa ta fice rai a ɓaci. To tun daga wannan ranar su Baba Yunusa suka shiga hadadar shirye-shiryen tarihi auren Uwani da Jafar. A ɓangaren Baba Mamman sai abin ya haɗe masa biyu, ga tarihar su mami ga kuma ta shirin su Jafar. Baba Mamman da kansa ya kira Jafar ya nemi da ya ba da wani abin, domin ba dan da auren ya zo haka ba ya ba shi da tsarin haɗawa da namiji lefe, sai dai ya komai da kansa, ko ya fi ganin daraja auren da aka bashi. Amma far Jafar ya ce ba shi da wasu wadatattun kuɗaɗe, sai da ya ga ran mahaifinsa ya ɓaci sosai sannan ya iya bayar da 300,000. Su ma sai da Baban Mamman ɗin ya masa barazanar da zai ɗaga wani filinsa ya sayar a haɗa uwa na lefen da shi sannan ya bayar. Mami banda yan uwanta babu wanda ta iya gaya mawa, sai kuma ƙawarta Hajiya Falmata da ta san da maganar. Babban tashin hankalinta kada Hajiya Salima ta ji labari ta ce Safina ba za ta auri Jafar ba. Don haka ta kira Jafar a ɗaki ta gargaɗe shi akan ko da wasa kada ya sake faɗa Safina maganar aurensu. Don a yadda ta tsara auren ko wata 2 ba zai rufa ba uwani za ta bar gidan da ƙafarta. Dada da ƙafarta ta je har garin su mahaifiyar Maryama ta sanar da su duk halin da ake ciki. Ba ƙaramin murna suka yi ba, suka yi fatan alkhairi. Haka Dada ta sa aka dinga sanarwa da jama'a wani bikin uwanin. Shi ko Jafar haka lokacin kallon abin yake kamar mafarki. Yana shiga ɗakin abokinsa Amir, zama ya yi a gefen gado ya zuba babban tagumi. Labule Amir ya ɗaga ya shiga hannunsa ɗauke da karan sigari yana zuƙa. Da mamaki ya dubi Jafar ya furta, abokina yaushe ka shigo ne? Kai fa daɗina da kai, kai wa mutum zuwan basata. Yanzu kuma da ka zuƙi warin ‘yar so sai ka hauna da sababi. Jafar bai ɗago ba ya furta, miƙo mini kara ɗaya ka bani laita zan zuƙa. Baki sake Amir ya ƙarasa bakin gadon ya ce, ko dai mafarki kake abokina? Na ce ka bani, Jafar ya faɗa a ɗan zafafe. Ba mu so ya miƙa masa, Jafar ya hau kiciniyar kunnawa. Ganin ya kasa saboda rashin sabo ya sa Amir ya karɓa ya kunna masa. Jafar ya kai baki ya zuƙa da ƙarfi lokaci ɗaya ƙware ya hau tare. Malam zaka kashe kanka banza ne fa. Wa me yake faruwa ne? Da zan mutu ɗin ma ai da haifi min komai sauƙi. Cikin zaro ido Amir ya ce, wai ɓata maka rai ne? Jafar ya kau da kai gefe guda da shi ya ce, aure aka mini. Amir ya shafa gemu yana sakin wani murmushi sannan ya furta, ɗan iskan ƙarya. Ka yanzu dan an maka auren ne har kake wannan? Ka san wa aka aura min? Uwa na fa. Wannan ƙanwar tawa da ta taɓa sace maka tayar mashin. Jimamar ya da sauri ya ce, wai wannan Black Beauty? Amma fa kai shege ne. Ka tsinci da miya kala ka zauna kana sa kanka a damuwa. Kalaman Amir suka ɓata ran Jafar, bai tanka masa bai saka kai ya fice. Kafin ya ƙarasa fita Amir ya ce, billahi lazi ni zan ɗauki nauyin kazara marshi idan muna tare. Jafar ya dawo da kansa a kufula ya ce, sai dai ka cinye barka dan ubanka. Amir ya bushe da dariya sannan ya bi bayan Jafar.
Sai da shawo kansa da ƙyar sannan ya labarta masa yadda auren nasa ya kasance. Sama Amir bai ga abin damuwa ba, dan ce masa yayi bayan auren Uwani babu jimawa kawai ya auri Safina, tunda ita ce zaɓinsa. Kamar yadda baban Mamman ya tsara, Juma'ar da ta zo ita ce su Mami suka tare a sabon gidansu. Babban gida ne sosai, don haka Mami ta ƙara jin kanta ya daɗa girma, ta dinga kallon facalolinta tana basarwa. Don ita a yadda ta so, sam ba ta so su kwaso jiki daga 'yan uwansu su zo mata. Yamma liƙis suka fara haramar tafiya, a nan ne kuma baba Mamman ya ce Dada ba za ta tafi ba sai ta yi kwana 2. Da yake a fat ɗin su Mami har da ɗakin Dada da ban ɗakin ta a ciki. Fasalin gidan ba ƙaramin burge uwa ne ba. Don haka da ta ji Dada ta ce ba a ranar za su tafi ba ko a jikinta, Mami ba ƙaramin haushi ta ji ba. Don dai tana shakkar Daɗi, shi yasa bata yi wa Dada kora da hali ba har suka gama kwanakinsu suka koma. Sannan hankali kwanaki suka fara gangarowa har bikin su uwa ne ya ƙaraso. Shirye-shirye daga kowane ɓangare ya yi nisa. Dangin mahaifiyar Uwani da mahaifinta ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Haka su Baba Yunusa su suka yi wa Uwani komai har da sigara. Ƙawayen Uwani su Zulai, Hansatu, Faraira da Kubar sai rawar kai suke su a dole ga manyan ƙawayen amarya. Jafar koyi wata irin rama ya ɗan yi duhu kamar shi ne mace. Ita ko Uwani ko a jikinta sai ma warkaje minta kawai take yi. Ranar Juma'a ita ce ranar da aka yi kamun Uwani, kuma a ranar ne za a kai ta. Wanda tun ranar Alhamis aka rangada Uwani lallen dungulmi hannu da ƙafa. Ranar Juma'a da sassafe Dada ta ja Uwani ɗaki ta ce mata, "Uwani, ni kam ina kunyar a kai ki ɗaki da wannan uwar kwarkwatar. Kin san dai Jafaru da tsarfar tsiya. Anya ba aske miki kan nan zan yi ba? Salamun alaikum, kin huta ba tare da wani ya sani ba." Ita kanta Uwani kan ya ishe ta ga yawa, ba gyara ga kuma kwarkwata. Don haka bata Musa wa Dada ba, da kanta ta karɓi kuɗi ta sayo reza. Kamar masu yin wani ɓoyayyen sirri haka Dada da Uwani suka shige uwar ɗaki. Da farko almakashi Dada ta sa ta fara sauke mata kan nan tas, sannan ta bi shi da reza ta yi mata ƙwarƙwabo. Nan take Uwani ta ji wata ni'imtacciyar iska na shiga kanta. Dada ta bi ta banɗaki ta wanke mata kan nan tas, sai ga kan Uwani ya fita ƙwarƙwabo kamar bayan silba yana sheƙi. Bayan Uwani ta gama shiri, ta kawo ɗan kwali ta ɗaure kanta da shi. Tunda ta ji iska na shigar ta ci alwashin daga ranar idan kanta ya taru aski za ta ringa yi kawai. A daren ranar ne kuma aka shirya Uwani domin kai ta ɗakin miji. Saboda haka Baba Yunusa ya tara 'yan uwansa aka yi wa Jafar da Uwani nasiha. Uwani na daga cikin mayafinta sai satar kallon iyayen nata take yi. Jafar ko ya haɗe fuska, ya sunkuya da kai ƙasa, abin duniya ya haɗe masa. Har an zo fita da Uwani sai Dada ta ja ta gefe ta fara mata raɗa a kunne. Lokaci ɗaya sai jiya aka yi Uwani da Dada sun bushe da dariya. Bayan Dada ta gama mata nasiha sai kuma ta rushe da kuka. Sai da aka rarrashi Uwani sannan suka wuce. Dada ta riƙe hannun Jafar da Uwani suka shiga mota. Ragowar ɗan kai amarya kuma suka bi sauran motoci aka wuce da su gidan Mami. Sai da Dada ta kai Jafar da Uwani har sashen Mami domin ta yi musu nasiha. A yatsana ita da 'yan uwanta suka tarbe su, don yadda ta hangi Uwani tare da Jafar har ji take kamar ta shaƙe ta. Su Dada na fitowa suka ci karo da su Amir shi da wasu abokan Jafar guda biyu. Dada ta wuce da Uwani sashen ta, shi kuma ya wuce wurin su Amir. "Ango, ango, ango," Amir ya furta yana dariya ƙeta. "Kai, bana son iskanci fa," Jafar ya faɗa a daƙile. Wato wata miyar fasa sai dai a maƙota. "Abokina, ga fa alƙawari na ya cika." Amir ya yi maganar cike da shaƙiyanci yana ɗago masa ledar kaji. Jafar duk tsiye da suke masa shiru ya ƙyale su. Ganin dare ya fara yi ne yasa suka tilasta masa shiga cikin gidan. Har kan gado Dada ta kai Uwani, suna shiga ɗakin Uwani ta fusge mayafin tana kalle-kalle. Dada ko sai murmushi take tana sa wasu Baba Inusa albarka. Sai da Dada ta zo tafiya nan ne fa Uwani ta maƙale ta tana wani irin kuka mai ban tausayi. Ita a dole sai Dada ta zauna. Sai da Inna Atika ta zare Uwani ido sannan ta koma laƙas kan gado ta zauna. Gabaki ɗaya manya suka tafi daga Uwani sai ƙawayenta su Furaira. "Ke kam Uwani a duniya me zaki nema? Ga miji kin samu, ga gidan miji kamar na Kumihina. To ke kuwa kukan me zaki yi?" Furaira ta faɗa da yake duk cikin su ta girme musu nesa ba kusa ba. Wani ta goge ƙwalla nan take su Furaira suka dinga yi Uwani huɗu ba kala kala. Wani su ƙyalƙyale da dariya, wani kuma su tashi su gwada abin da suka ce Uwani ta yi. Suna cikin haka sai ga sallamar su Amir. Uwani da sauri ta ja mayafi ta rufe fuska tana murmushi. Ita a dole irin kunyan nan ta amare. Tunda su Amiru suka shigo Furaira take wata irin kwarkwasa. Bayan sun gaisa a gefe ta hangi Jafar da ya sunkuya da kai ƙasa. Furaira ta ƙarasa gaban su, fuskarta cike da ɗige-ɗige ta saka mayafin a kafaɗa. Ga wasu hannuwan jajayen rigar mama.
Da suka leƙo ta kafaɗarta. Furera ta yi far da ido ta ce, "Angonmu, na ga kana cikin damuwa. Idan kai haƙuri za mu ba ku wuri kai da amaryarka ku gwangwaje amarcin ku. Wannan taguma ai ba naka ba." Tun da Furera ta fara magana, Jafar ya kafe ta da ido yana mata kallon tsana. Wani irin takaici ya mamaye shi jin abin da ta faɗa. Sa ya ɗago ya ɗauke fuskarta da mari. Sai ga Furera da bara ƙasa. Waɗansu manyan tagwayen taurari ne mata yawo a fuska. Ganin abin da ya faru da Furera ya sa su Zulai suka fita a guje har sai da mayafai da ɗan kwalayensu na faɗuwa ƙasa. Amir na shirin magana Uwana ta buɗe kai daga cikin mayafi ta furta, "Haba ya Jafar, yanzu a gaban abokanka zaka zubar min da mutunci? Furera fa kamara gaskiya baka rufe min baki." Jafar ya buga mata tsawa. Sai da ta murguɗa masa baki sannan ta shiga wurga masa harara, don a wannan karon Jafar ya bata haushi sosai. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu dora daga inda muka tsaya, mu ji kuma wani action ango zai ɗauka, sannan kuma wani irin yanayi za a yi wannan zama da Uwana da Jafar, kuma sannan huɗubar da ƙawaye suka bata za ta gwada shi ne take ko sai ta zama amarya ran gida a cikin gida ta zama uwar gida. To dai ga zama zai kaya ita da surukarta da ta tsane ta. Wani zama za a yi? Mu tara a gaba don mu ji ya za ta kaya. Bisalam, mun gode.